Hukuncin wanda ya saki baki ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hukuncin wanda ya saki baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da sunan zagi ko da sunan wani abu dai wanda zai nuna akwai tawaya a cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to meye hukuncin wannan mutumin a wajen malaman duniya? Malaman duniya na Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, ba 'yan kama karya ba. Me hukuncin wannan mutumin a wajen malamai wanda ya saki baki? Da Hausa kan cewa yayi zagi, to ba kai tsaye zagi ba ma, a'a, wanda ya saki baki ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to menene hukuncinsa? Kafin tafi wajen malamai in miƙa musu abin magana, yana da kyau mu yi wata ‘yar dajiya. Wai idan aka ce zagi, me ake nufi da zagi? In aka ce zagi, in aka ce ashatum ko asabbu, yana da bambanci da zagi a yarenka na Hausa. Mu a yarenmu na Hausa, idan aka ce zagi, shine ana nufin wannan kalaman da ake faɗa lokacin da ake neman aibata mutum, dan abu ta kaza kaza ko dan abu kaza kaza. Wannan maguzanci ne, wannan maguzanci ne. A larabci aka ce zagi, ba wannan ake nufi ba. In dai wannan ne zagi, to a larabci ba za ka taɓa jin zagi ba. To saboda haka yana da kyau jama'a su san wai me ake nufi da zagi ne a wajen su larabawa. Su larabawa idan suka ce ashatu ko asabbu, me suke nufi? Domin zaman namu sosai ya tafi akan turba, mutum ya san ina muka dosa. An fahimta? A wajen larabawa idan aka ce ashatu, abin da suke nufi da ashatu huwa al-kalamul qabihi alladhi yuqsadu bihi al-ihana wa at-tahqir. Wannan shine ashatu, al-kalamul qabih, zance mai muni, alladhi yuqsadu bihi al-ihana, wanda ake nufin wani kamar wulakantarwa, wata haƙir da ƙasƙantarwa. Wannan shine ashatumu a wajen larabawa. Al-kalamul qabih alladhi yuqsadu bihi al-ihana wa at-tahqir, hadha huwa ash-shatmu inda al-arab. Khilafu ma a gane sabanin abin da mu a wajen Hausawa in ka ji an ce zagi shine dan abu ta kaza kazanka, dan kaza kaza kaza. Shi yasa wani in ya faɗi wata kalma aka ce ya zagi wani ko ya zagi manzon Allah, sai ya ce ya za a iya zagi manzon Allah, saboda shi yana tunanin sai ya faɗi irin wa'innan luƙaluƙan kalmomin shine ya yi zagi. To ba haka ba ne ba. Ash-shatmu inda al-arab huwa al-kalamu al-qabih alladhi yuqsadu bihi al-ihana wa at-tahqir. Shine ash-shatmu a wajen larabawa. To tunda su wa'inda suke wa'innan abubuwan suna ambata kansu malamai, kuma malaman a addinin musulunci, addinin da kuma balarabe ne, to kun ga sai a musu hukunci da addinin, ko ba ka ba ne? Ba za mu ce da yaren Hausa za a musu hukunci ba. An gane abin da nake nufi ko? To yawwa, to in dai mun fahimci wannan shine abin da ake nufi sakin baki, ko kuma shine abin da ake nufi zagi a larabci, to sai mu ga zantuttukan da suke ya mutsa hazo a 'yan satuttukan da suka wuce, ƙasa da wata ɗaya ko kuma wata ɗaya da ɗan motsi, abubuwan da suke ta ya mutsa hazo, wannan in dai wannan shine definition na zagi, wannan kalmomin sun cancanci ambace su da zagi ne ko ba su cancanci ambace su da zagi ba? An fahimce ni ai ko? To in dai wannan shine definition na ashatumu, cewa al-kalamul qabih alladhi yuqsadu bihi ihana wa tahqir, to babu yadda za a ce zancen ra'asu zanadiqa ba zagi ba ne ba. An fahimce ni? An san waye ra'asu zanadiqa, shugaban zindiƙai na wannan zamanin, musamman a wannan garin. To babu yadda za a ce wannan kalmomin nasa ba zagi ba ne ba. In dai wannan a wajen larabawa shine zagi, To babu yadda za a ce wa'incan kalmomin ba zagi ba ne ba. Wannan kalaman da ya akan mas'ala ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah a ƙarshen zama muna so za mu ƙara yin dajiya akan wannan mas'alar. To wannan zantukan da yawan da kowa ya san su, kowa ya ji su, ba sai mun maimaita su ba. To babu yadda za a ce wannan ba sunan shi zagi ba a Larabci. Sannan bayan wannan zancen, daman fa yayi wani zancen wanda ba a daɗe ba. Ba fa a daɗe ba, yayi wani zancen ya zo ya ƙara wannan. Akwai wani zancen da yake magana.